Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yau muna Alhamis 25 ga watan Rabi'u Thani 1442, wanda ya daidai da 10 ga watan Disamba shekarar 2020. Ga takaitattun labarai daga Kakaki Hausa tare da ni Zainab Mai Agogo. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi barazanar sake saka dokar kulle a jihar sakamakon karuwar annobar corona. A wata tattaunawa da BBC ta yi da ɗaya daga cikin masu taimakawa gwamnan kan kafofin watsa labarai, Abdallah Yunus Abdallah, ya bayyana cewa haƙƙi ne na gwamnan ya kare dukiyoyi da rayukan al'ummar jihar Kaduna. Shi yasa ya yi wannan gargaɗi. Ya kuma jaddada aniyar gwamnan na saka dokar kullen idan mutane suka ƙi bin ƙa'idoji da kuma idan aka ci gaba da samun ƙaruwar adadin masu kamuwa da cutar. A cewarsa, yanzu haka dai yaƙi da cutar ya tashi daga kan gwamnati ya dawo kan jama'ar gari, ya zama wajibi mutane su kula da kansu. Ko a jiya Laraba ma sai da gwamnan ya bayar da rahoton cewa mutum 64 ne suka kamu da cutar a jihar. Gwamnatin tarayya ta zabtare farashin data da fiye da kashi 50 cikin 100 bayan umarnin da ta baiwa hukumar kula da kamfanonin sadarwa ta ƙasa NCC na fito da matakin aiwatar da hakan a hukumance. Ministan sadarwa Dr. Isa Ibrahim Pantami, wanda ya sanar da hakan a shafinsa na Twitter ranar Alhamis, ya ce matakin ya yi daidai da umarnin da ya baiwa hukumar ta NCC na bijiro da matakin rage farashin datar domin sauƙaƙa wa jama'a. Inda ya ce yanzu za a riƙa sayar da data 1 gig a kan naira 487 a maimakon naira 1,000 da aka saba sayarwa a baya. Hakan ya samo asali ne daga wani rahoto da hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta gabata ga ministan bayan aiwatar da umarnin, in ji wani mai taimakawa Pantami, Mr. Femi Adeluyi. A cewarsa, ministan ya kaddamar da wani kwamiti da zummar samar da sauƙi a amfani da data da ake sa ran zai ci gaba da aiki har zuwa shekarar 2025. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya kaddamar da shirin a ranar 19 ga watan Maris na shekarar 2020 a Abuja. Sama da Amurkawa 3,000 ne suka mutu sakamakon annobar corona a cikin sa'o'i 24 da suka gabata a Amurka, adadi mafi yawa da aka taba gani a rana guda kawo yanzu a duniya. Ana dai ci gaba da samun karuwar sabbin mutane da ke kamuwa da cutar a Amurka, sannan asibitoci na cika a sassan ƙasar, musamman a California inda aka fi samun karuwar mutane da ake kwantarwa da sama da kashi 75 cikin 100 a cikin makonni 2 da suka gabata. Ƙwararru a fannin lafiya sun ce muddin mutane suka ci gaba da bijirewa gargaɗi da tafiye-tafiye mara kan gado da taruka, to annobar za ta ci gaba da bazuwa. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin Abdulbasit Abdulmumin da kuma Muhammad Buhari Abba, sunana Zainab Mai Agogo nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Kakaki Hausa.